نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, huɗubar mu ta yau, insha Allah, za ta yi magana akan abin da ya shahi ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗabi'un annabinmu a cikin watan Ramadan da kuma ɗabi'un annabinmu a rayuwa baki ɗaya. Sai dai kuma huɗubar za ta zo takaitacciya ƙwarai insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana ambata muna ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa a cikin Suratul Qalam aya ta 4, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana tare da wasu ɗabi'u masu girma, masu girman daraja. Wannan kenan yana gwada muna annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana tare da ɗabi'un da ya kamata a ce mu yi koyi da shi. An tambaya Aisha radiyallahu anha, mata annabinmu sallallahu alaihi wa sallam, aka tambaye ta menene ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ta ce kana khuluqul Qur'an. Ɗabi'un annabi gaba ɗaya su ne ɗabi'un da Qur'ani ya karantar. Duk abin da Allah ya ce a yi, annabi ya aikata shi sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da Allah ya ce a bari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya rabu da shi. Don haka kenan wannan yana gwada mana Alƙur'ani kakaf yana karantar da halaye da ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Amrin, Allah shi yarda da shi da babansa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zama mai alfasha ba, kuma bai zama mai son alfasha ba. Kenan annabi ba zai samu wuri ya zanna babu abin da yake yi ba illa alfasha ko kuma sha'awa ga alfasha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya alfasha kuma bai son alfasha. Idan muka dibi ɗabi'unmu mu musulmi a yau, abin na daban tausayi, yana da ban mamaki yadda Ahlus sunna ke samun wani wuri in ya samu dama ya ɗan kauce hanya yana alfasha. Wannan ba koyarwa annabin mu ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana wasu mutane sun zauna gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su biyu, sai suka riƙa ɓacin juna. Wannan ya jefa mu wannan ashar, wannan ya jefa mu wannan ashar, suna ta ɓacin juna. Fuskokinsu sun canza, ɗaya daga cikinsu fuskarsa ta yi jajir, idanu ne sun yi ja. Annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce, ni na san wata kalma da wancan ko ɗaya daga cikinsu ya faɗi wannan kalma, la zahaba anhu ma yajidu, da duk abin da yake yi na damuwa da ya gushe. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la zahaba anhu ma yajidu, da duk abin da yake ji na damuwa da ya gushe. Aka gaya mai wannan magana, yayi isti'aza, Allah ya kawo mai da wannan damuwa. Ƴan uwa musulmi, alfasha ba ta da kyawu, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka wanda malamai suka ce awwaluhu rahma wa awsaduhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Malamai sun kasa wannan azumi gida uku, sun kace farko ne akwai tausayin juna, Za ka ga idan azumi ya zo, wannan ya aika ma wannan suga, wannan ya aika ma wannan dabino, wannan ya aika ma wannan ruwa, wannan ya aika ma wannan kunu ko abin da ya kama da wannan ko ƙosai. Za ka ga ana ta tausayin juna. Wa wasaduhu maghfira, tsakiya tai kuma neman gafarar Allah, Allah ya gafarta muna. Wa akhiruhu itqu minan nar, ƙarshe ne kuma yantawa daga wuta zuwa shigarwa aljanna. Allah ka yanta mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna. Dan uwa mai nasiha, na je yana nasiha game da abin da ya shahi wani ɓangare na kwanaki na gobe da za mu shiga 10 na ƙarshe, wanda babu shakka waɗannan kwanaki na ƙarshe annabi yakan raya su. Don haka kenan sai mu ce daga cikin ɗabi'un manzon Allah raya darrai 10 na ƙarshen Ramadan. Yana ƙarme gyabtonsa, yana rayar da darensa, yana rayar da darensa, yana falkar da iyalinsa, yana dagewa, yana roƙon Allah. Domin ita duniyar nan na aka biɗar duniya kuma na aka biɗar lahira. In duniyar ka ta yi kyau, to koma ga lahira ta yi kyau. Domin duk wanda duniya ta yi maka kyawu, idan lahira ba ta yi kyau ba, kana cikin masu hasara. Allah ya kare. Kowa cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai shiga aljanna. Babu wanda bai shiga aljanna sai wanda ya ki shiga aljanna da kansa. Annabi ya ce wanda ya masa da'a ya koyi da shi zai shiga aljanna, wanda ya ƙi masa da'a ya ƙi shiga aljanna. Allah ya kare mu. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah ya kasance yana cewa inna khiyarakum ahsanukum akhlaqa, lalle wanda duk ya hiku alkhairi cikin mutane to waɗanda sun ka hiku kyawawan halaye. Duk mutumin da ya hika kyautata ma mata ta ya hika har wajen Allah a wannan ɓangare. Mutumin da ya hika kyautata ma malamai ne ya hika har wajen Allah a wannan ɓangare. Mutumin da ya hika kyautata ma ɗalibai ne ya hika har wajen Allah a wannan ɓangare. Mutumin da ya hika kyautata ma zamantakewa ya hika har wajen Allah a wannan ɓangare. Haka nan mutumin da Allah ya ba jagoranci shi ma ya koyi da Annabi Muhammad da halayensa. Idan Allah Ubangiji ya baka mulki, ka tuna ba ka hi kowa ba, ba ka hi kowa dubara ba, ba ka hi kowa kuɗi ba, ba ka hi kowa iya salo ba. Wani aiki ne Allah ya damƙa ga hannunka don ya duba ya gani. Za ka yi, in ka yi ana samun aljanna ƙarƙashin mulki kuma ana shiga wuta. Allah ya tsare mu. Anas sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa nawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama hidima ta tsakanin ɗalibi da mallami shekara 10. Annabi bai taɓa ce min tir ba, kuma bai taɓa ce min don me kai ba, bai taɓa ce min missa ba kai ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga wannan yana gwada mana annabi mu ya samu ɗalibi nagari shine Anas, kamar wanda malamai suke faɗa. Suka ce domin komi hankurin malami to akwai buƙatar ya samu ɗalibi mai haƙuri. Wallantana shi annabi mu baya magana sai an taɓa Allah. Ishara ce ke nuna kenan duk shekarun ga 10 Anas bai taɓa sabon Allah gaban Annabi Muhammad ba. Domin in annabi bai ganin ka saba ma Allah ya ƙyale ka, amma idan ka saba masa yakan ƙyale ka. Na daga cikin darajar ko kuma ɗabi'un manzon Allah kyawawa, akwai hadisin Jabir, Allah shaida da shi, yake cewa ba a taɓa tambayar manzon Allah da ɗai ba a ce kawo wani abu kaza face annabi ya bayar. Shi annabi ba a taɓa roƙo ne ba sai ya basuwa. Ashe na daga cikin ɗabi'ar manzon Allah mai kyawu, ‘yan an ka ce ma kawo ka basuwa. Allah ka ba mu ikon yin haka. Kenan rowa ba ɗabi'ar annabi ba ce, kyauta ita ce ɗabi'ar manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya hito da dukiya mai tarin yawa, mai yawa, ya zube ta saman wundin liman, kamar irin a ce tahin giwa haka, ya zube ko wata hudi ba ya bashi. Kuma annabi baya lisafawa. Annabi in yana baka kyauta baya lisafawa. Shi yasa wata rana ya taɓa ba wani abin nan rago da tunkiya ƙwara 100, ƙwara 100. Kwasa ɗaya ya ce mai kwasa da nan. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da annabi. Anas ya ce, Ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu face ya bayar. Haka nan sai ya ce annabi ya kasance ajwadan nasi, ya fi kowa sabunta kyauta, ajwad, ya fi kowa yin kyauta kuma ya koma yin kyauta. Wa ajwad wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan, sai dai annabi ya kasance lokacin da yake kyauta cikin watan Ramadan. Lokacin da Jibril yake zuwa yana gitta mishi Qur'ani, Jibril na zuwa manzon Allah kowane dare. Don haka da Jibril ya zo wajen manzon Allah yana gushewa, annabi yakan ɗauki abin kyauta shi ta ba mutane. Don haka Allah ka ba mu ikon koyi da annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa, wannan shine rabin abin da ke cikin huɗuba, amma kuma ina ɗan so in jawo hankalinmu ga wani abin da ke kai yana kawowa game da shehin malami a Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Ya yi wata magana wadda da waɗanda ba su fahimce shi ba da sauran 'yan bidi'a sun taso masa, suna son su laƙe masa cewa ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alhali kalma ce faɗi ta tauhidi. Ɓangaren tauhidi babu wanda ake neman agaji gare in ba Allah ba. Allah shine Allah, annabi ɗan saƙo ne, kowa da matsayinsa. To alhamdulillahi, ahli sunna idan suka yi magana aka ce ba haka ba, sukan ba da dama su ce kowa da a kira shi a zo a zanna a yi muƙabala ko? To shehu malami ya ce a zo a yi muƙabala don wani mutumin Kano ya turo wata magana, da kuma ina jin an ma wallafa takarda yau cikin intanet, ina ganin na gane ta, ayyuka haka ne ko? An wallafa cewa za a yi muƙabala da shi akan abin da ya faɗa. To muna roƙon Allah ya kashe dugadugansa akan tsare gaskiya, akan haɗin gaskiya, akan tsaya mu gaskiya ko mai ɗacinta. Mu ahlus sunna ba muna biye kowane malami akan kure ba, muna biye kowane malami akan sawaba. Kuma daɗin malamanmu, duk abin da suka faɗa in kana da magana suna baka dama ka taho a tattauna da kai. To ina jin an sa za a zauna ranar Asabar ko ƙarfe 10 na safe. Don haka kowane ko ya zo ya sa idanu ne ta hanyar intanet, kana kallo tun farko har a ƙare. Allah ya bada nasara akan gaskiya, ya sa waɗanda ba su gane abin da aka ni ba su gane. Ahli sunna ya fi kowa wa annabi salati, ahli sunna ya fi kowa son annabi, ahli sunna ya fi kowa kiyaye mutuncin annabi. Amma abin da ake so a jona shi da wannan na Kano, Abdul, me sunan shi, Abdul Jabbar, a ce duk ta su guda. Kun san mu dai an saba wa Malam Musa wannan tun sama da shekaru can baya aru aru, tun ma ba yanzu ba, sai yanzu mai maina akai. Duk abin da an kawo Malam Musa Sokoto ai mai maina, kuma an gaji an bari. Ko akwai sauran magana? To Allah ya samu gani. Muna roƙon Allah ya bada nasara ga wannan zaman da za a yi, Allah ya bashi ikon tsaya mu gaskiya da faɗin gaskiya, kuma Allah ya sa mu ƙaru da ilimin da aka tare da shi. Sun ran mai suna ganin kamar bai da har da bai da kaza, bai da ba san karatu a cikin wannan ba, sai an zana za a gane. Allah ya sa mu gane. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن خطبتنا اليوم تتكلم حول أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم، سورة القلم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن خياركم أحسنكم أخلاقا. متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه قال: خدمت النبي صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين، فما قال لي أف ولا لم صنعت ولا ألا صنعت. متفق عليه. عن جابر رضي الله عنه قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء قط فقال لا. متفق عليه. عن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان ويدارسه القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أجود بالخير من الريح المرسلة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك وأهلها. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. متفق عليه. تواضعه صلى الله عليه وآله وسلم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبده، فقولوا عبد الله ورسوله. أخرجه البخاري. عن أنس رضي الله عنه أن امرأة كان في عقلها شيء، فقالت: يا رسول الله، إن لي إليك حاجة. فقال: يا أم فلان، انظري انظري أي سكك شئت حتى أقضي لك حاجتك. وخلا معها في بعض الطرق حتى فرغت من حاجتها. أخرجه مسلم. اللهم جنبنا سيء الأخلاق. اللهم إنا نسألك الجنة وكل ما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وكل ما يقربنا من قول وعمل. وقياما إلى صلاتكم،